Rahmanir Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na 7. Ita fa a tsarinta babu zancen rabuwa da shi. Kawai dai ta yi hakan ne saboda ta ɗan tsoratar da shi ya ƙara daraja ta. Ta tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Amma wai ta ji Abba yana zancen saki. Daga kawo ƙara kuma sau ɗaya? Ita dai tana son mijinta. Dan ba za ta so ita ma a kashe mata aure ba ta dawo gida su ci gaba da zama ita da Safina har su dinga faɗa. Shi kenan kuma gidansu ya koma gidan zaurawa kenan? Tunda in dai haka lamura za su ci gaba da wakana, to fa tabbas autarsu ma za ta biyo baya. Ki faɗa min tsakaninki da Allah, yaya abin nan yake? Kin san dai babu wanda zai gaya min halayenki ko? Ni na san zalunta yaron nan kike. Da wannan ƙasan taki da rashin kunya? Mama ta tsare ta. Wallahi yadda na gaya muku haka abin yake, kuma na canja fa. Ta yi maganar a kan zancen ƙazantar, ba tare da ta kalli maman ba. Ni dai kun san ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu in zauna ina ganin ana abin da bai kamata ba in yi shiru ko? Kuma kun san dai ba za a dinga rashin mutunci ba in dinga kau da kai ina ganin ana shashanci. Yanzu me amfanin hakan? Ke Safina kin kaso naki auren. Ke ma gashi kin dawo kuma dukkaninku ba ku da wasu ƙwaƙƙwaran dalilai na a zo a gani. Kawai saboda kun ga an bar ku kuna abin da kuka ga dama wato. Amma rayuwa ce dai, wanda ya yi da kyau ma ya yi ƙare, balle wanda ya zaɓi son zuciya. Tunda haka kuka zaɓa ai shi kenan, ku yi duk abin da kuke so. Zaman gida ne dai, ga ku gashi nan ai. Tana gama magana ta yi shigewar ta ciki. Su a kullum gani suke kamar mamansu ba ta son su, saboda ba ta goyon bayan dukkan shirmansu. Don kuwa in dai za a yi ba daidai ba, sai ta yi magana ta tsawatar, wanda su kuma suke ganin hakan a matsayin takura. Sau da yawa ma sukan yi tunanin ma anya ita ta haife su kuwa, saboda kwata-kwata halayyarta da ta mahaifinsu ta sha bamban. Alhaji, lokaci ya riga ya daɗe da yi fa. Lokacin da za ka fuskantar da yaran nan rayuwa. Yanzu shi kenan ba sa laifi? Shi kenan su a dole kullum su za a ce an yi wa ba daidai ba, an ƙuntata musu? Kuma ni na yi imanin yarinyar na rashin kunya take yi wa yaran nan? Dakata Asiya, ko me za ta yi, ba zai sa ya zama dalilin da zai ɗaga hannu ya ce zai dake ta ba. Shi bai iya haƙuri ba ne? Ko kuwa ba shi ita ne ya dinga dukanta? Alhalin ko ni nan mahaifinta ban taɓa sa hannuna da ke ta ba. Ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai abin ne ya yi yawa. Ka riga ka ɓata yaran nan da kanka. Tunda su tunda suke, baka taɓa musu faɗa ba. Ni da nake yi shine har suke tantamar ko ina son su ko ba na son su. Yanzu hakan ya kamata a ce an musu aure babu daɗewa suna dawowa gida, su zo su zauna? Yanzu dubi Safina fa, yau shekara 8 muke magana. Kai hakan baya damun ka? Ka fi jin daɗin a ce ni da ita muna jerawa a gidan nan? Muna goga kafaɗa? Tun da yarinyar nan ta kaso aurenta ta dawo, daidai da rana ɗaya baka taɓa nuna mata cewar abin da ta yi bai kamata ba. Sai ni da na dinga ɓaɓatu. Da wannan halayyar ne wani namijin zai so ya yi sha'awar aurenta? Bayan ya ji labarin abin da take aikata wa tsohon mijin nata? Yaran nan fa ma ke, wallahi ni ban san wace iriyar mace bace ba ke. ‘Ya'yan da kika haifa da cikinki? To in ban da ƙwaƙƙwaran shaidun cewa na tabbatar ke kika haife su, ai ni ma sai in ce ba ke kika haife su ba. Ko da yake ma, kin daina bani mamaki sam. Magana kawai tare da juyawa ya bar mata ɗakin. Haka rayuwarsu take kasancewa a kullum, saboda ya ɗauki son duniya ya ɗora wa yaran shi guda uku mata. Babu wanda ya isa ya ce sun yi ba daidai ba. Tunda Asiya ta yi haihuwar fari, wato haihuwar Safina, abubuwa suka fara faruwa. Bata isa ta je nan da can ba, ba tare da yarinyar nan ba. Gashi yarinyar kuma irin rigimammun nan ne. Ba dama ya ji tana kuka sai ya ce an barta da yunwa, ba a kula da ita. Masu aiki uku aka ɗauko musamman don kulawa da ita. Har sai da suka so su samu saɓani saboda shi a kullum ikirarin shi ta haifi ‘ya amma ba ta son ta. Ni kuwa na ce akwai wanda zai taɓa son ɗa duk duniya sama da uwar da ta haife shi? Wai me yake faruwa ne? Sai tambaya nake kamun shiru. Bashi ya faɗa cike da damuwa, da har ya gaji da tambayar tasa. Dafa kansa ya yi kawai, yana kallon ƙasa zuciyarsa na saƙa mishi abubuwa. Wato dai duk iyaka ƙoƙarin shi da ya yi wajen ganin ya rufa mata asiri yau ta tona wa kanta. Tunda dai gashi abu ya bayyana ƙuru-ƙuru. Ta fito tana ƙunci har da kuka, tana ta harare-harare. Kuma dai babu yanda zai yi, dole ne ya faɗa wa aminin nashi abin da ya daɗe yana ɓoyewa da sunan sirrinsu na mata da miji. Abin ne da yawa Bash. Ka yi haƙuri ka bari za mu yi magana gobe insha Allahu, Sai da safe. Kawai ya faɗa tare da yin hanyar sama. Ba tare da ya tsaya jiran abin da Bash ɗin zai ce masa ba, ko kuma ya yi musu sallama. Hakika duk wanda ya gan shi a wannan lokacin zai san yana cikin damuwa. Tabbas Bash ya san ba ƙaramin abu ba ne ba zai sa Yusuf ɗin ya ce ba zai iya magana ba har sai da safe. Amma babu komai. Ya san duk daren daɗewa zai faɗa mishi ko menene. Allah ya tashe mu lafiya to. Mu je ko? Ya yi magana yana kallon matarsa Amina. Jiki a sanyaye, dukkaninsu suka fito kowa da tunanin da yake a ransa. To amma dai ko me ya haɗa su, sai nake ganin mu me muka yi. Me namu a ciki? Ko kuma dai zuwan da muka yi ne? Ni wallahi duk wani iri nake ji ma. Aminan ta ce da mijin nata bayan sun kama hanya. Kamar yafa? Ya ce cike da rashin fahimtar zancen. A wai kana nufin baka ga irin kallon da ta mana ba ɗazu? Ina kallon ta fa ta galla min wata muguwa harara. Oh, ni ma na gani, amma sai nake zaton ko dan tana cikin tsananin ɓacin rai ne ta yi haka. Abin da ya yi wani iri da yawa. To ni dai a iyaka sani na da Yusuf na san ba mutum ba ne mai rigima. Dan ban ma taɓa jin labarin faɗin shi da wani ba ko wani gaba haka. Dan zan iya rantse miki ko ma me ya haɗa su ita ce sala. Amma dai bari in yi shiru kar in zaƙe. Kin san ɗan adam yakan canja, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Haka ne kuma. Ni dai ban ji daɗi ba wallahi. Ba na son in ga auren soyayya ana samun matsala sam. To ya za a yi? Abubuwan ne kamawa suke yi dole, dole wani lokacin sai an samu hakan. To kuma na ga wata da kace min mai aikin su ce ko? Na ya kwashe mata duk yadda suka yi da Yusuf wancan lokacin akan Gloria. Ka san ba kowace mace bace take da juriya aiki ba. Bare ita Farida, wanda kowa ya san daga irin gidan da ta fito. Shi ma dai Yusuf ya so kansa. Akan me zai dage wai sai ta yi hidimar gida? Kuskurenta ɗaya dai, da ta haƙura ta nemi irin wanda ya ce yana so ɗin. Ni Allah ya sa ma dai ba akan mai aikin aka samu matsala ba. To wa ya sani, tunda bai ce komai ba. Ko ma dai me ya haɗa su, fatanmu shine Allah ya daidaita kawai. Duk abubuwan da suka faru akan idon Gloria, ita babu abin da take fata kamar a ce sun rabu. Ma'ana ya sake ta kawai in ya so ita ta aure shi. Dan har ta fara jin alamun cin nasara. Bata yi wata wata ba ta kira Naomi ta labarta mata komai, inda ta ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan kar ta sarara, har sai ta cimma burinta, kuma ta taya ta da addu'a irin tasu, ita ma akan mutuwar auren. Wanda ya ƙarasa ɗaki alwala ya fara jero salloli. Bayan ya idar ya zauna ya dinga jero addu'o'i. Dan in dai ibada ne, ba daga nan ba kuwa. Akwai shi da ilimin addini masha Allah. Addu'o'i ya dinga jerowa akan idan auren shi da Farida akwai alkhairi a ciki, Allah ya daidaita tsakaninsu. Ya sa ta nutsu, dan yana tsananin santa ba zai yaudari kansa ba. Halayenta ne kawai baya so. Idan kuwa babu alkhairi, Allah ya musanya mishi da abin da ya fi alkhairi. Don haƙiƙa ya san zaman da ya da ita ba ƙaramin haƙuri ya yi ba. Ya matuƙar kai zuciyarsa nesa. Zama da ita ba abu ne da kowa zai iya yin shi ba. A hankali ya dinga samun sassauci daga ƙunar da zuciyarsa ke masa. Har haka ya sa shi ɗauko wayar shi don ya kira ya tabbatar da lafiya ƙalau. Amma ko da ya duba WhatsApp ya ganta online sai ya fasa kiran. Saboda hakan ya tabbatar mishi da cewa lallai tana cikin ƙoshin lafiya. Hotonsu ma da ke kan difinta ta cire, bayan babu yadda bai yi fama da ita ba a baya, akan ta daina saka hotonsa a social media baya so. Sam ta ƙi ji, amma yau saboda tana jin haushin shiga shi don kanta ta cire. Murmushi kawai ya cike da mamakin irin ƙarfin halinta. Tana ta habaice-habaice a status, tana saka irin quotes ɗin nan na heartbreak. Shirin bacci ya hankalin shi kwance ke, dan ya san dole gida ta tafi, dan ya san ba ta da wani wajen zuwa sai can ɗin, dan ya san ba za ta je gidan hajiyarsa ba. Kuma ma besides, shi fa ta yi wa laifin. Amma ita ce mai zaƙewa. Ya san ko zai yi bikonta sai ya ja ajin shi, ya ba ta mamaki. Ko da yake ma in dai wannan ce ba lallai hakan ya dame ta ba. Wata zuciyar tasa ta faɗa masa. Haka ya zauna ya dinga tunane-tunane bai san sanda bacci ya awon gaba da shi ba. Washe gari yana sakowa ya yi arba da Gloria ta ci uwar kwalliya. Ko kallonta bai yi ba kamar dai kullum. Ta zo don ƙarfin hali har da tarar shi a bakin stairs wai za ta karɓi jakar shi ta kai mishi mota. Bayan ta gaida shi bai amsa ba. Ke, respect yourself, ki fita a harkata. Ya faɗa cikin sanyayyiyar muryar shi. Wani daɗi ta ji, don ko babu komai ya kula ta yau. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya tsaya. Ki tabbata kin bar gidan nan kafin in dawo, saboda ba zama na kike yi ba. Wadda kike zaman don ita, Ta tafi. Duk sanda ta dawo ta dawo da ke. And I don't want to repeat myself. Kada na dawo na ganki, kin ji na gaya miki. Ya faɗa ba tare da ya juya ya kalli ko inda take ba ya ficewarsa. Wannan me yake nufi? Korata ma yake ban cimma burina ba? Ai kuwa babu inda zan je sai dai duk abin da zai yi yayi. Ta faɗa hakan a fili. A'a Gloria, he sounded so serious. Kuma wannan zai iya miki dukan tsiya ko kuma ya sa a yi miki. Ki tafi ɗin kamar yadda ya ce, tunda kina son shi. Idan matar tashi ta dawo sai ta dawo da ke. Ba komai, ki yi haƙuri. Ɗaya ɓangaren na zuciyarta ya shaida mata hakan. Ɗakinta ta koma ta kwashi 'yan abin da za ta kwasa ta tafi. Kai tsaye ofis ɗin Bash ya nufa, inda ya bashi labarin dukkan abubuwan da ya faru. Kamar yadda ya yi alkawari, amma fa sai da ya ɗan sassaka ya wasu baƙin hali irin nata, musamman akan abokanan shi da matansu. Don ya san tabbas idan Bash ɗin ya ji ba zai ji daɗi ba, sai dai kawai ya kau da kai. Kuma dai tunda har yanzu yana ganin mutuncinta ba zai so ya faɗi abin da zai zubar mata da mutuncin ba, tunda matar shi ce har yanzu. Ba zai iya tona mata asiri haka kawai ba. Gwara ta dinga nuna irin baƙin halinta da kanta, tunda halinta ne. Haƙiƙa Bash ɗin ya jinjina lamarin, sanin halin abokin nashi ba daga baya ba, in dai ta fannin haƙuri ne. Shi yasa duk abubuwan da yake fa yana jurewa, ba wai wani mamaki yi ba. Ka ci gaba da haƙuri Yusuf. Amma ni dai ina ganin gwara ka bi ta da ka ji na ma rantse maka ko? To wallahi yadda ta sa ƙafa ta fita ban kore ta ba, haka za ta dawo. In dai har sai na ɗauko ta ne, to kuwa ta yi ta zama a can. Haka ne, na san ta yi ba daidai ba, kuma kai ma ka yi fushi. Amma ka daina saurin rantsuwa don Allah. Hakika na san abin nan bai maka daɗi ba. Amma fa ka tuna matarka ce, dole haka za ka ci gaba da haƙuri. Kuma ka daina mantawa tana ɗauke da ɗanka. Ka san dai halina aiko? Ka san bana wasa da rantsuwa ko? To tun da na riga na rantse, ka yi shiru kawai, a yi wani zancen, sai ka ci gaba da taya ni da addu'a. Babu yanda Bash bai yi da shi ba wajen ganin ya shawo kan abokin nasa, amma dole ya haƙura ya bar shi a kan bakansa. Bayan ta gama shirin tafiya aiki ta zauna breakfast, ga komai nan an shirya mata. Tana zaune tana ci hankalinta kwance, da alamun babu abin da ya dame ta. Wannan ita ce irin rayuwar da ta saba da ita. Mama ta juyo tana buɗe ƙofar shigowa falon. Subhanallah, wannan turaren kuma fa. Mama ce bayan ta fito ta ji falon ya cika da ƙamshin turare, kamar an yi ɓarinsa. Tabbas abin ya wuce hankali. Ko da ta duba kan dining table ita ta gani da alamun kuma ita kaɗai ce a falon. Kuma turaren nata ne ke tashi haka. Shiru ta yi wa maman kamar bata ji ta ba, ta ci gaba da cin abincinta. Dan ta san dama sai ta yi magana. Wai har sai yaushe mama za ta dinga ganin abu ko kuma ta ji ne ta yi shiru? Magana da ta yi a ranta kenan. Haka ta ƙyale maman ta ci gaba da magana ba tare da ta ba ta amsa ba. Har sai da ta ƙaraso inda take. Sai lokacin ta ɗago kanta ta kalle ta, "Ina kwana mama?" Ta faɗa tana ci gaba da latsa wayarta. Haba Farida, yanzu fi sabilillahi hakan ya dace kenan? Kina nufin ki ce min a haka kike fita kullum da wannan uban turaren kina mace? Matar aure fa ake magana, Farida. Wai me yasa yaran nan kuke so ku dinga ja kanku magana ne? Kuma ni ma ku ja min. Yanzu duk wanda ya ganki ya ji kina wannan uban kamshin ba cewa zai baki da ilimi ba? Baki san hukuncin yin hakan ba a addinance? Baki kuma san ciwon kanki ba? Jibi fuskar ki fa. Da wannan uwar kwalliya kike fita kullum ki je wajen aiki duk da maza? Ko shakka babu na san wannan yana daga cikin dalilin da yasa kika samu matsala da mijinki. Domin kuwa duk namiji mai hankali da nutsuwa, wanda ya san me yake yi, yake kishin matarsa, ba zai so ta fita a haka ba. Kuma na tabbata ya sha yi miki magana, tunda kuwa Yusuf ɗin ai ba shashasha ba ne ba irinki. Wallahi na yi imanin zalunta yaran nan kike yi.
Wai dan Allah sai ki dinga cewa zalunci. Ta ina zan iya zalunta shi dan Allah mama? Ni duk abubuwan da ya min wai ba kya gani? Yanzu kin gwammace ya dinga fifita wani akan yarki? Haba mama. Yanzu har namiji da zai sa hannu ya daki mace shine wani abin damuwa?
Ta yi magana cike da mita.
Wai yaushe za ki fara min kallon yarki ne dan Allah?
Ban sani ba. Wato ni kike gaya wa haka kina ta tsiye ni? Saboda ina so in cece ki? To yayi kyau, ki yi duk abin da kika ga dama, kin ji? Idan kin tashi wanki, ki dinga wanki da ruwan turare shine zaki burge ni. Ki kuma yi wanka da turare, ki kuma sha turare. Maman ta faɗa tare da juyawa ta rabu da ita.
Ki yi haƙuri, ni ban faɗa don ranki ya ɓaci ba. Kin fiye saurin fushi mama.
Ta yi maganar sannan ta tashi ta kama hanyar fita, ba tare da ta gama cin abincin ba, sai don gudun yin latti. Bata goge fuskar ba ko kuma ta canza kaya masu uban turaren, haka ta zo ta wuce ta gaban mama.
Kallo kawai ta bi ta da shi, ta girgiza kai. Wato dai bata isa da 'ya'yan da ta haifa ba, saboda mahaifinsu ya ɓata mata su. To Allah dai ya sani ta rabu da iyayenta lafiya. Bata taɓa ɓata musu ba, bare ma ta ce dama alhaki ko kuyoyi ne ko kuma sakayya. Kawai dai ta san cewar ɗan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Yana yin ba daidai ba, kana kwaɓar shi, ka gyara mishi. Mahaifin shi yana ganin takura ce. Allah kawai ya taya ta shirya, ya sa su gane gaskiya shine addu'ar ta a gare su kullum. Yau kimanin sati ɗaya kenan da dawowar ta gida, amma ga mamakin ta ƙememe ya ƙi neman ta. Ko a WhatsApp ya ƙi kula ta, bare a yi zancen kiran waya. Ko kuma ma ya tura mata text message. Bayan idan lafiya suke a rana sai ya kira ta sau babu adadi. WhatsApp kuwa chatting kawai suke throughout har ya dawo gida. Amma yanzu sai dai ta gan shi online ko ta ga yayi updating status da abubuwan da suka shafi addini. Da alamun kuwa baya cikin kunci bayan ita ga ta nan ta rasa inda za ta saka kanta. Ba wai daɗin zaman gidansu ba ne ba ta ji. Amma kawai tana buƙatar mijinta a kusa da ita. Gashi shi kuma yana nuna mata fa babu shi a cikin wannan lamarin na shashancinta. Da alamun dai ita kaɗai take kiɗanta da rawarta, shi hankalinsa a kwance yake. Da ta ji wayarta ta yi ƙara take ɗauka a ɗari. A zabure tana tunanin ko shi ne, amma ina. Ba shi da niyyar kiranta kwata-kwata. Tabbas ta san ita ta yi mishi laifi. Ta san ita ce ba a kan gaskiya ba. Amma so take dole sai ya zo ya ba ta haƙuri yadda ya saba. Ko da yake ma, to akan me za ta ba shi haƙuri bayan ya fifita matan abokansa a kanta? Tsakin nan nata dai da ya sabar mata a jiki, shi ta ƙara ja cike da takaici. Idan ta tuna abin da ya mata, sai haushin shi ya ƙara kama ta. Ta ƙara jan wani tsakin, kan shi ake ji. Haka ta ci gaba da harkokinta, amma fa duk abin da za ta yi hankalinta na kansa. Sai ya ta faɗo mata. Ta san tana missing ɗin shi sosai. So take kawai ta gan shi ko ta ji muryarsa. Amma kuma ina, dole ta ja aji. Wato in ta kira shi ita ta damu da shi ma kenan. Ya ji daɗin raina ta wato ina zai bushe. Zancen zuci take yi amma ta yi tsaki a fili. Ke kuma lafiyarki, za ki sa mutane a gaba kina tsaki? Idan za ki yi ai sai ki shiga ɗaki ko? Cewar Safina. Shi kenan tsakin ma ba ni da ikon yi, ko kuwa bakinki ne? Ta hayayyaƙo mata, dama ta mugun raina ta. Ga Safina ita ma ba ta jan girmanta. Haka suka so su fara rigima kafin mama ta shiga tsakani. Ai ba ku ga komai ba tukunna. Tunda dai haka kuka zaɓar wa kanku. Don Allah ku kashe kanku kun ji, kafin in shiga in fito, ku kashe kanku. Shi ne za ku burge ni. In ga ƙarshen haukanku, sakarkarin banza kawai. Ta faɗa tana miƙewa ta shige ciki, cike da jin haushin Safina da Farida. Farida tashi ta yi ta hanyar ɗaki tana tafiya da ƙyar, saboda cikinta ya fito sosai. A gaskiya ita fa zaman gidan nan ya fara isar ta. Gashi dai ita ta haɗa komai. Ta yi wa mijinta ƙazafi da shara akan abin da bai aikata ba. Gashi ita ta shafa mishi baƙin fenti a idon 'yan gidansu, musamman mahaifinta. Don abin bai bashi dariya ba kwata-kwata. Tana tsammanin zai zo bikonta ya bata haƙuri, amma ina, shiru. Ga ba damar ita ta kira shi ya raina ta. To wai ita yaya za ta yi ne? Yaya za ta yi idan ya ce ya sake ta ne? Ta shiga uku. Wai meye mafita ne? Kai, ta san fa tana masifar son mijinta. Ita wai me ya kai ta ma aikata haka? Lallai ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wato ga dai gata iya gata ana nuna mata a gidansu. Babu abin da ta nema ta rasa. Ashe dai rayuwar aure ta daban ce. Rashin mijinta ba tare da ita ba, ba ƙaramar illa yake so ya mata ba, musamman ma da shi mijin nata. Ba mugu ba ne. Bare ta ce cutar da ita yake yi. Miji ne mai tsananin santa da tausayinta. Wa yaron nan har yanzu bai biyo sahun yarinyar nan ba ne? Abba ya jefo wa mama tambayar. A, inda ya biyo ai za ka ji. Kuma ma akan me zai biyo ta bayan ita ta kamo hanya ta taho? Ni fa kina bani mamaki. Wai me yasa zaki dinga magana haka ne? Akan me ba za ta dawo gida ba? Kina jin yana ci mata mutunci, yana dukanta? Wato so kike ta zauna ya kashe ta kenan a cikin gidan? Ga ciki a jikinta? Ko kuwa dai me kike nufi? Irin ku ne masu matsawa yara sai sun zauna a abusive marriage. To ni ba zan lamunta ba. In bai yi wasa ba wallahi sai na yi ƙarar shi. Ya yi magana cikin hayayyako mata. Ko ɗaya, kawai dai ina son in fuskantar da kai cewar ba ta da gaskiya kwata-kwata. Tunda kuwa zaman da ta saka kanta take yi a gidan nan, kake kuma goya mata baya. Na tabbata inda yaron nan ne da laifi, ya ci a ce ya biyo sawun nata, duk rashin kunyar shi kuwa. To ai kuwa in dai ba zai zo ya nemi sulhu ba, ya ba da haƙuri, auren nan an gama shi, tunda shi ba shi da mutunci. Yarinya yau satin ta ɗaya a gida, ga ciki kuma ya ƙyale ta, bai damu ma da halin da take ciki ba kenan.
Naga ta koma mishi gidan nashi. Lallai, wallahi bai san ni ba ne. Dan idan ya kuskura ya bari aka ƙara kwana 2, kwana 2 kacal bai zo ba, sai na aika mishi ya aiko mata da takardarta. Tunda ni ta zame wa dole, ba zan gaji da ganinta ba, ina son a bata. Ya tashi ya fita a fusace, ba tare da ya jira mai maman za ta ce ba. Dan zantukan ta ɓata mishi rai suke yi. Duk abin nan da ake a kunnen Farida. Shi kuwa Abba ya ɗau abin nan da zafi? Yana nufin inda Yusuf bai zo da kanshi ba, ba zan koma ɗakina ba kenan? Na shiga uku. Ashe kuwa da alamun nima zan ci gaba da zama. Don yadda nake ganin alamu ba zai yiwu ba. Ba zuwa zai ba. Na kai shi bangon da yake faɗa. Idan bai zo ba nan da kwana 2, a aiko min takardata. Inna lillahi. Ni fa ba cewa ne ba na son mijina ba. Shikenan daga mun ɗan samu matsala, maimakon a lallaɓa ni in koma kuma sai a dinga zancen saki. Abokan labari, za mu dakata a nan. A dakace mu zuwan kashi na gaba, sai dai kafin nan ku bayyana mana ra'ayoyinku game da labarin, yanayin yadda muke ɗora muku shirye-shirye da sauransu a cikin comment section.
Har kullum har ko da yaushe a duk inda kuka je ku faɗa cewar abokiyar labari taku ce mai ɗebe muku kewa. Kadda ya manta da danna like a kuma yi sharing zuwa ga sauran abokai da 'yan uwa.